Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Labari Na. Shirin Labari Na shiri ne da kuke aiko da labarurrukan ku kan abubuwan da suka faru da ku kuma kuke neman 'yan uwa su ba ku shawara. Kuma kamar yadda aka saba, a yau ma muna tare da Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari wanda muke gabatar da shirin a kowane lokaci. Malam Abdulkarim, barka da shigo.
Barkanki dai.
Mun ƙara dawo.
Wannan haka yake.
A cikin shirin Labari
A wannan rana ke.
Gaskiya ne. Kuma bisa ga al'adar shirin, kafin mu kawo sabon labari sai mun karanta shawarwarin da 'yan uwa suka bayar akan labarin da ya gabata.
Kin ga kafin mu karanta saƙonnin nasu, sai mu ɗan yi masa tunin baya akan labarin da muka yi a baya.
To, tuna musu.
To, kamar dai yadda muka sani, labarin da muka bayar a baya shine na wata baiwar Allah Fatima 'yar jihar Bauchi, wacce ta aiko da labarinta take neman a bata shawara akan rayuwar da take ciki a cikin gidan mijinta bayan da suka yi rayuwar aure ita da mijinta na tsawon shekaru kamar 7. Daga baya kuma sai Allah ya yi rabuwarsu ta zo, sai kuma bayan shekara 4 shi mijin ya je ya nemi da su dawo su ci gaba da zaman aure. Ita kuma mahaifiyar ita Fatima sai ta nuna ba ta da ra'ayin hakan, ba ta son ta ƙara komawa zaman aure da shi wannan tsohon mijin nata. To anan dai mahaifinta ya ba ta ƙarfin gwiwa, ya kuma goyi bayanta domin ta koma ta ci gaba da rayuwa da shi. To haka dai aka yi, kuma daga baya dai sai zama ya ƙi daɗi tsakaninta da ita da abokiyar zamanta, sai abin da ta ce sannan ake yi a cikin gidan. To a halin yanzu dai gashi mahaifinta kuma ya rasu, kuma ta rasa inda za ta je ta kai kukanta. Kuma da ta gaya wa mijin, sai yake ce mata inda tana son zaman lafiya sai dai ta bi abin da amarya ta ce, sai abin da ta faɗa sannan za a aikata a wannan.
To masu kallon mu, kun ji labarin da muka kawo muku a wancan lokacin, kuma yar uwa ta ce tana buƙatar shawara. To yanzu za mu karanta wasu daga cikin shawarwarin da 'yan uwa suka aiko wa Fatima. Kuma a cikin insha Allah na san za ta zaɓi wasu domin ta yi amfani da shawarwarin.
Dama shi ne manufar shirin kenan.
Gaskiya ne. To ga wani sako da ya fito daga wajen Marja Maman Huda, ta ce ni dai shawara ta a nan ita ce addu'a ita ce farkon abin da ya kamata ki yi, ko da a ce da wani abu insha Allahu zai karye. Allah ya juyo da hankalin mijinki, kuma haƙuri shine matakin nasara, Allah ya sa mu dace. To ka ji abin da Maman Huda ta ce.
Gaskiya Maman Huda ta ba ta shawara mai kyau a wannan takin. Kuma dama ko a baya ma ina jin kin yi maganar. Gaskiya ta yi addu'a.
Addu'a.
Allah kuma ya taimaka ya dawo da hankalin mijinta, ya dawo domin su ci gaba da zaman lafiya tsakaninsu da ita da abokiyar.
Maman Huda kila kamar tana nufin kila ko ita waccan amarya akwai wani abin da ta yi, tunda ta ce in aka yi addu'a in ma wani abu da ta yi zai karye.
Eh, gaskiya ne, tunda gaskiya a wannan Na a irin wannan zamanin kin san rayuwa tana tafiya da haka, bayan da za a yi ki san me yake cikin wancan, me yayi a bayan Yawwa, duk abin da ya faru kawai sai dai mu fawwala Allah, mu miƙa lamuran mu ga Ubangiji domin ya fitan mana da shi.
zamanin. Ba kowa ne yake da tsoron Allah ba. Gaskiya ne. To Salwa Maman Ummul Khairi daga Ta'if ta ce masha Allah, Antizi da kuma Abdul da sauran ma'aikatan ku baki ɗaya, ine muku fatan alkhairi. To ni dai shawarar da zan ba wa 'yar uwa shine gaskiya ki dage da addu'a, ki koma ga mahaifiyarki ki sanar da ita komai kuma ki ba ta haƙuri. Na san uwa tana da tausayi, za ta saurare ki kuma ta taya ki da addu'a. Kin ga dai addu'ar uwa rahama ce a gare ki. Sannan kuma tunda har kika koma gidan, ai duk da haka ke ce uwar gida a gunsa, tunda dai baki wani auren ba. Allah ya sa mu dace. Babu abin da ba zai iya faruwa ba a rayuwar nan gaskiya, amma za a ce ya maido da matarsa ne domin ya ci gaba da zama da ita, sannan kuma ya dinga ci mata mutunci. Gaskiya dai akwai wani abun. Saboda haka ya kamata ki bincika, ki koma mahaifiyarki ta baki shawara. Kaji.
To mutanen Ɗa'if.
Eh mana.
Gaskiya ta ba wannan baiwar Allah shawara, gaskiya na farko ma dai ta koma gurin mahaifiyarta, ta cire duk wani tsoro, Tsakaninta da take tunanin ko wani abu zai faru tsakaninta da ita. Ta je ta gaya mata duk abin da yake faruwa, ta nemi yafiyarta. Ita kuma uwa mai tausayi ce.
Haka ne.
Bayan da za a yi ta yadda ɗanta wanda ta raina tsawon shekaru a baya.
Gaskiya ne.
Haka gaskiya ina ganin wannan ma shawara ce mai kyau da ya kamata ma ta fara ɗabbaƙa ma a farko bayan addu'ar da ta yi da za ta yi ta yi har zuwa lokacin mafita.
To Hauwa Umar Salihu ta ce salam, da farko gaskiya ƙin bin shawarar mahaifiya ita ce sila. Tunda ita mace ce ta san illar kome gidan tsohon miji. Matsalar da kika ƙi dai ita ce kuma gashi take faruwa. Kuma ko da kishiya ko babu komai zai iya faruwa. Ya kamata dai ki dage da addu'a domin shi aure ibada ne kuma sai da haƙuri da kuma juriya.
Eh, ta ba da magana mai kyau, amma daidai da dai shi maganar uwa wai a ce wai dan a kan taƙin da ta bata ta nemi za ta koma gidan, ita kuma uwar ta ki amincewa. Ina ganin babu wani magana da zai ce wai rashin bin magana ta wannan ɓangare, tunda ai magana ce ta raya sunnar ma'aiki. Kuma muddin dama ita kuma kin ga a lokacin ma ta fita daga sahun budurwa, kuma tana da damar da za ta zaɓa wa kanta abin da Yawwa, to kin ga kuwa a wannan bayani da ta bata, ina ganin dai ta ci gaba da wannan addu'a dai, kuma dai ta je dai ta nemi yafiyar uwar tata.
Take so. Haka ne. Wannan kuma cewa ta gaskiya ne, Allah ka raba mu da kishiyoyi masu zuwa gurin boka.
Amin.
Allah ya biya ku da gidan aljanna bisa wannan shawarwari da kuke bayarwa. Kuma yana da kyau ta koma wajen mahaifiyarta saboda uwa uwa ce. Sako daga Maryam Gali.
Wato mutanen mu fa duk sun fi tattarewa a gurin a koma gurin uwa.
A koma gurin uwa ba?
Wato uwa fa wata aba ce fa wacce fa ba wanda zai so ya rabu da ita.
Gaskiya ne.
Ba zai taɓa so ya rabu da wannan ɓangare na sashin sau tsoka ce.
Haka ne, gashi suna alakanta cewa ƙin bin umarnin mahaifiyar tun a farko kila shi yasa ma ta faɗa cikin wannan abu, babu sa albarkata.
To. Umarnin mahaifiya. Kuma kin ga ma Kin ga ma ita uwa ai an kira ta wajen sau uku sannan aka kirawo sunan mahaifi.
To ai, soyayya ce ta sa ta koma da tsautsayi da kaddara.
Kuma to Da kaddara fa.
Tunda inda ta san haka za ta faru, me zai mayar da ita tana zaman zaman?
Eh, amma ni har yanzu ina kan bakana, ba yanda za a yi ka dawo da matarka domin cizguna mata.
To kila dai waccan ita matar ta yi wani abu da tun da gashi wata ba tana magana wai Allah ka raba mu da zuwa gurin boka.
Sai dai akwai wannan.
Alhali mu dai ba a gaya mana ta je gurin boka ba.
Da kin san da yawa wasu daga cikin mata suna da dan wannan din, koya wani abu ya faru aka ga dan kaucewar layi da wanda ba shi suke so ba, sai su fara tunani kan cewa anya ko ba a dan yi wani kulumboto a ciki ba.
To gaskiya ana yi ne fa.
Ana yi sosai fa.
Shi yasa suka karkata.
Sosai, ba ma ɓangaren mata ba. Bangare na ɓangare daban-daban irin su ayyuka su waye, wallahi irin abubuwan nan duk suna faruwa, sai dai fatan Allah da ya
Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatan.
Shi ne kawai mafita.
To ina ga saƙonmu na ƙarshe, Fatima take cewa gaskiya takwarata na jiye miki babu daɗi domin irin wannan ya taɓa faruwa da ni. Amma shawarar da zan baki ita ce ki samu mijin naki ki masa magana ko Allah zai sa a daidaita. Idan ya ƙi ji, ki tattara ki bar masa gidansa, ai ba shi kaɗai ba ne autan maza.
To, ita wannan kin ga tunda mata ba da labarin cewa hakan ya taɓa faruwa da ita, to ina ji wannan matakin ta bi ta gyara.
Tunda ta ce ba shi ne autan maza ba.
Yauwa, ta tattara ta ware ta ba ta guri.
Ni gaskiya fa amma Abdul ba daɗi ne fa. Mijinmu ɗaya da ke kuma shikenan duk abin da nake buƙata a ce sai na je gurin ɗaya za a yi.
Wallahi ba daɗi.
Anya. A, ba daɗi gaskiya.
Saboda kin ga irin kwatankwacin haka ya taɓa faruwa da wata baiwar Allah a nan Abuja. Wala irin haka ne ita ma ya faru da ita. Ta zo ta gidansu ma ya raba musu.
Hakan da yana faruwa.
Amma ita shine zai je ya bata kuɗin cefane. Ita kuma matar ita za ta zo ta kawo mata ta ce ungo ki yi kaza.
Sai ta karɓa ta yi baiwa
Ki yi kaza. Kuma ba za ta in kamar na rana ne sai irin ƙarfe 3 za ta zo ungo.
A to ƙarfe nawa za a sarrafa abincin har a ci?
Ki yi kaza. Shine abun ya kin san a dalilin haka sai da ta kai da sai da ta taɓa yankan mijinta da wuƙa saboda tashin hankalin da suke ciki.
Salam.
Faɗa ta zo ta har ƙarshe aka rabu.
To shi mijin bai isa da gidansa ba ne?
Ya isa.
To bai tsawatar
Amma abu matsala ɗaya a cikin nan gurin, kin ga yanda ya fifita ɓangaren uwar gidansa akan waccan.
Ɗaya akan
Shi ma a nan gurin kin ga zai kice shi ma wani abu ne ya fara tsakani. Don bayan da za a ita ma ya je ya auro ta a matsayin amarya kuma ya kawo ta shi ma ya zo ya ringa mata wannan abu. Kuma daga zuwa a fara. Ko shekara ɗaya bata yi ba haka suka rabu.
Ya salam. Kai, gaskiya mata bakin kishi ne yake halaka mutane.
To kuma ma wai me ma amfanin ma dan Mijinki ya je ya ƙara aure, mutumin da aka sanata ya auri huɗu.
In zai yi adalci ba?
Zai adalci.
Yawwa.
To, to kin ga kuwa
Ai gara ka faɗa. A to haka kawai kana zaune da matarka in kuna ɗan jalautawa, ba mamaki shinkafa gwangwani huɗu ce take iya isar ka kai da matarka da 'ya'yanka guda biyu, kawai sai ka je kuma haka kawai saboda ka je ka yi wata kwangila ka samu wata 200,000, sai ka ce wai zaka je ka ƙara aure. Idan adalci a nan?
Wato Anti Zee
In kuka cinye wannan 200,000n, ai ka ga ba yadda za a yi.
Wato Anti Zee, akwai irin ɓangaren nan da yake faruwa da irin wannan mazan, su ma suna irin wannan abin gaskiya. Dan ba zan yi ɓangaren shi ba. Amma fi sabilillahi, magana ta domin Allah. A ce miji ka aure ka ƙara auro wata kuma wai a zo a yi ta samun saɓani, za ki ga ita macen da kanta wacce take gidan sai ta ɗauko wani baƙin kishi ta ɗaura, saboda ko tana ganin in ta zo za ta ƙwace mata miji ko waye waye, haka dai duka dai za ta tattaro ta ɗaura a kanta. Kawai duk wani abu da ta gani, yanzu ta ga kofi ma a nan gurin ta ajiye, kawai tana zuwa sai ta wuce, kawai ta ga kofin ya faɗi ya zube da ruwa, sai ta ce anya wance ba ita ce ta yi min kaza ba? To kin ga duk abu ne suke ta sawa a zuciya suke wasu wasu.
Subhanallah. To Allah ya kyauta, Ubangiji ya masu abokanan zaman Allah ya zaunar da su lafiya, su kuma mazajen Allah ya ba su ikon yin adalci.
Shi ne dai fatan. Kuma Allah duk masu kuma irin wannan hali Allah ya karkato da hankalinsu.
Yawwa, kai kuma mijin Fatima, kai wa Allah da ma'aiki ka haɗa kan matanka, ka zauna ka gaya musu ga abin da ya kamata da ya dace su yi, ga abin da bai dace ba, ko ba haka ba, Abdul?
Wannan shi ne
Ke amarya ki ji abin da za a gaya miki. Ke uwar gida ke ma ki ji abin da za a gaya miki, ku haɗa kanku. Su fa maza ma wani lokacin fa ba su fiye son matansu ma su haɗe kai ba, saboda wai sun ce cutuwa suke yi.
Wasu mazan kenan.
Eh, wai sun ce wai idan matansu suka haɗe kai wai cutuwa suke yi.
Amma kuma wani Amma wani namijin kuma in hakan ta faru, ai ina ganin zaman lafiya ma haƙƙi ba sai Wallahi ba zai rame ba.
Ko?
Irin kamar ni yadda ka kokojale aka ai ba zai haka ba.
Eh, da wannan kuma don wannan. To ina ga Abdulkarim, kafin mu je ga labarinmu na wannan rana, bari mu leƙa sashinmu na talla.
Ta.
Ga wani albishir da na zo zan yi wa maza da mata. Ɗan Umma fa an baraza suna a Kwari na garin Kana.
Dan Umma and Brothers General Enterprises.
Kwarai kuwa, sunan kenan Dan Umma and Brothers General Enterprises. Fitaccen kamfani ne da ya shahara wajen kawo muku suturu na alfarma don gwangwaje iyalai mata, maza, har ma da ƙananan yara. Dan Umma and Brothers General Enterprises sun tanadar muku tsala-tsalan atamfofi na gani na faɗa irin na mata 'yan kwalisa. Kazalika akwai atamfa roba domin masu ankon biki ko suna. A Dan Umma and Brothers akwai dan ƙaradan ƙaralle suka na amare da hajiyoyi. Sannan akwai mu da materials, shaddodi, yadika da kuma kamfala iri daban-daban. Katafaren kamfanin Dan Umma and Brothers na a kasuwar kantin Kwarin Kanon Dabo, titin IBB, sai kuma wanda ke lamba 9 a kantinan Stadium da ke kallon layin Kwari mai shayi. Za ma ku iya ziyartar sauran rassanmu da ke cikin kasuwar kantin Kwari don gane wa idanuwanku. Hanzarta kiransa akan waɗannan lambobi: 08094479763 ko 09019469384, ko kuma ku tuntuɓe su kai tsaye a lambobinsu na WhatsApp 08068562086 ko 07062636417, ko ku ziyarci shafukansu da ke Facebook da Instagram mai suna Dan Umma and Brothers. Za ku iya yin odar kayanku a ko'ina kuke a faɗin duniya. Su zo muku lau ba tare da tangarɗa ba.
Ga wani albishir da na zo zan yi wa maza da mata.
Dan Umma fa an Brothers.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga sashinmu na tallace-tallace. Yanzu kuma Zainabu Abu za ta kawo mana labarinmu na wannan rana.
To gaskiya ne Abdulkarim, labarinmu na yau wata amarya ce ta turo da labarin nata.
To.
Ita gani take yi kamar mijinta ya zalunce ta kenan ko ya cuce ta, bai dai kyauta mata ba. Harka ce ta zamantakewa aure, irin dai wannan family planning ɗin nan da ake yi. Tun ma baka haihun ba ka zo ka fara cewa wai bari ka fara shan ƙwayoyi saboda ka ɗan samu tazara haihuwa.
Sai ka ce wata gyaɗa mai gishiri.
Labarinmu na wannan rana ya fito ne daga Saddiƙa, inda take cewa ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci da fatan kuna nan lafiya. Don Allah Anti Zee ki karanta saƙona ko zan samu mafita a wurin al'umma. Mun yi aure da mijina shekaru 3 da suka wuce. Tun kafin na cika sati 2 mijina ya fara bani ƙwayoyin hana ɗaukar ciki.
Wai a cewarsa baya son na haihu da wuri sai mun gama cin amarcinmu. To gaskiya ina matuƙar son mijina, kuma son da nake masa ya hana ni ganin illar hakan. Har sai da ya tabbatar na sha iya adadin magungunan da ya san ba zan ɗauki ciki da wuri ba, sannan ya daina bani. A kwana a tashi kwatsam sai mijina ya ce ya kamata na samu ciki domin shi yanzu babu abin da yake da burin gani sama da gudan jininsa. Nan fa hankalina ya tashi, na rasa inda zan saka kaina. Wallahi antizi, zancen da nake miki, mijina ya ce idan ban samu ciki nan da wata 5 ba to zai fara neman aure, ya auro wacce za ta haifa masa yara tun da ni na kasa. Na yi yunƙurin sanar da iyayena halin da ake ciki, amma sai ya ce idan maganar nan ta fita wallahi a bakin aurena. Don Allah antizi, ya zan yi? Ku bani shawara. Sako daga Siddiƙa Ya'u Adamu. To Abdulkarim, ka ji labarin Siddiƙa.
Ai kuwa dai na ji.
Ta ce tana son mijinta, hakan yasa ya dinga ɗirka mata ƙwayoyin hana ɗaukar ciki saboda wai su ci duniyarsu da tsinke. Kafin yara su zo su ba su matsala kenan suke gani, ko ya ne ban sani ba.
To ai kuwa gashi sun ci duniyar tasu da tsinke, kuma yanzu tsinken ya zo yana cokalar ta ba.
Ita ta ga duniya da tsinke dai. Ita ta ga duniya tunda shi ya zuba ga abin da ya gaya mata ba. Ko dai ta samu cikin nan ko kuma ya je ya ɗauko zankaɗe ɗiyan matar da za ta bashi.
Kuma har da ba da wa'adi.
Yi wallahi.
Kuma sai aka ba ta kashedin.
Kai ka ce kawai in ta ce in ta rufe idan ta buɗe ta ce ba so nake in samu ciki, kawai sai cikin ya bayyana a jikinta.
Tunda ita take da iko da kanta. Ni abun ma da ya ɗaure min kai ma. A ce wai ka ba ta wa'adi. Kuma ka sa mata kashedin cewa wai kar ta je ta sanarwa da iyayenta. Da magabata ma gaba ɗaya shi ai har nashi ma yake nufi.
Idan ta sanar a bakin auren.
A bakin aurenta.
To ni ba wannan ne ɗaure mun kai ba.
Na.
Kuka yi aure. Sati 2 kawai da yin auren. Ka fara ɗirka 'yan mutane ƙwayoyin hana ɗaukar ciki. Baka ma tsaya kaga za ta iya haihuwan nan ko ba za ku haihun ba.
To.
Tunda babu abin da ba yadda Allah baya tsara. Mutane nawa ne ma yanzu sun tsufa, sun yi shekaru 50 60 ba su taɓa samun yara ba. Bari ma cikin ma bai taɓa samuwa balantana ma a haife shi.
Ai idan kika lura soyayya ce ta rufe musu ido.
Ita ma ta ce wai ai soyayya.
Haka ta faɗa. Wai tsabar so.
Eh, saboda wai su ci duniya su.
Ga tsabagen so ɗin nan.
Ai ita na fi jiyewa. Tunda yanzu ba gashi abin ya dame ta ba tana neman shawara.
Ita ce ita ce akan gaban da ma ba ta da wata mafita gaba ɗaya.
Cakwakiya.
Domin ita yanzu to wane ne mafitarta? Na farko, in ta je ta faɗa aure ya mutu.
To.
Kin ga soyayya ta gare kenan.
In ba ta samu ciki nan da wata 5 ba.
Kishiya. To wanne take so?
Ba ta shawara.
To, ni shawara ta dai ta farko dai da zan fara bata. Da farko dai wannan ya zama izina a gunta.
Da sauran Yawwa.
mata. Ya zama izina a kan kanta ma, domin ita tafi ɗaura abun ma.
Sosai, tunda abin gashi nan akan ta ya faru.
Kuma da kanta ta faɗi laifinta ma saboda tsafar su. To ya zama izina a gurinta.
So hana ganin laifi.
Ai gashi ta gani yanzu kuma ga laifin yana bayyana. Tunda shi yanzu ba zai ga so ɗin ba.
A yanzu shi babban burinsa kawai ya ga 'ya'yan
Ya ga 'ya'yan shi. Kuma ma abun ma haushi ba. Suna ganin yadda sauran jama'a ke neman haihuwa. Duk wa a jallo ba su samu ba.
Shi ne ai nace ba su ma ba su da tabbacin ma za su samu nasu yaron ko ba za su samu ba.
To.
Kun je kuna ɗirka kanku ƙwayoyi.
Kawai su zo sun kwashi ƙwayoyi kamar wani me zan ce ne.
To wai tsaya, su mazan nan ba sa shan maganin ne? Me yasa shi bai sha ba? Kullum za a baka labarin irin wannan sai ka ji an ce wai mata ne suke sha. Su mazan su ma su dinga sha mana.
Ai ta wani wane ne da ana hira da shi. Wani babba ne da haka dai na manta sunan shi. Shi ma sai na ji yana irin bada misali ce idan ka ce mata idan ya ce miki ki sha kaza, ke ma ce masa sha.
Yawwa, mu sha tare.
A sha tare, duk abin da zai faru mu
Ya faru. Yanzu inda taron suka sha kaga ai
Ya ce inda kin gaya masa sha zai ke me yake nufi, ni baki yarda da ni ba kenan. To kin ga tun a wannan gurin baki yarda da ni ba, to daga nan gurin zaki sa mai alamar tambaya.
Sosai.
So yake yi ke ki yarda da shi, kai kuma shi kuma kai kar ki yarda da shi.
Sosai, saboda suna ganin cewa ai idan baki yarda da shi ba shine gaba akwai matsala. Duk abin da ya ce miki dole ne sai kin bi. To ai gashi nan irin ta ta je ta bi, shi ya kawo shawaran ma.
To yanzu dai
Ta sha magani.
Ya kawo. Kuma shawara ma fa ya fa domin a lokacin kin san bayan da za a yi ana so an yi aure, an zo ana amarci. Kin san bayan da za a yi miji ya zo da tirsasawa.
Sosai. Lallaɓa ta zai.
Saboda Lallaɓa ta zai yi ya gaya mata abu kuma a matsayin shawara. In ta ce bata yi ba, ba zai yi ba.
Eh, to ai ita ma abin da ya sa ta yadda saboda tana son sa ne, ba ta ga ba ta san illa abin ba.
Ai shine babban kuskuren da ta yi a rayuwarta.
To amma kuma ai ya fi ta hankali. Ni na fi ganin laifinsa a nan fa. Ita ma tana da laifi. Amma ka san me laifinsa? Ka zaunar da yarinyar mutane. Ka ce ga abin da kake so. Ta biye maka. Ka dinga bata magungunan nan ta dinga sha har sai lokacin da ka ga cewa ya kamata ta dakata da shan magungunan nan. Kuma shiru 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 aka dinga zaman nan. Ba a samu ciki ba.
Sai ka ce
Kuma sai kai kuma ka zo, a'a, abokananka ne suka baka shawara, a'a, tunaninka ne ya dawo maka cewa ya kamata ka ga kwanka a duniya. Sai kuma kawai ka zo ka ce wa 'yan mutane wai ka bata wa'adi nan da kaza, in bata samu ciki ba za ka yi mata kishiya. To dama can ba son ta yake ba, kawai ya aure ta ne dan ya cuce ta.
Wallahi kuma ya cuce ta.
Sannan kuma ka ce wani wai in kar ta gaya wa iyayenta. Ke ki je ki gaya wa iyayenki, kin ji? Au, ashe fa ya ce wai in ta gaya wa iyayenta kuma wai a bakin auren ta ko?
Nan da wata 5 ma da ba da wa'adin wata 5. Saboda gashi mai ba da haihuwa.
Shi ne fa.
Gashi wanda zai zo ya ce kaza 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 na kawai ta faru.
Wallahi ko.
Wato gaskiya dai Malama Sadiqa Amarsu.
Kai. Wani amarsu? Ai kawai Malama Siddiqa ka bata shawara.
Ai wara in fara kiranta da Amarsu, kin san sai soyayyar baya ta dawo. Sadiqa, shawara ta farko ni da zan baki dai bayan dai wannan abun, na san yanzu ya gama zama miki izina a rayuwa.
Wallahi gaskiya ne.
Yes, kuma in wata ma kika ji za ta yi ma ba za ki yadda ba.
Sosai. Ita ce ta farko da ta bata shawara.
Yawwa. Magana kuma wai ki ji tsoro na cewa in kika je kika gaya wa magabatanki wai zai sake ki, ki cire ta nan.
Ta je ta faɗa?
Kai tsaye.
To sai bata saku ba ne?
Eh.
Bata saku ba?
Ta saku.
A neman mafita kawai.
Ai idan ba maganar bata fito fili ba, in dai maganar bata fito fili ba, ba yanda za a yi ai maganin abu. To idan ba haka ba ma, ya yake so a yi masa?
A'a Abdulkarim, wannan magana taka ta yi tsauri da yawa. Ni dai shawarar da zan bata ita ce, ta zauna ta gaya wa Allah bukatarta. Tunda dai ga abin da mijinta ya ce nan da wata 5 idan bata samu ciki ba zai mata kishiya. To Allah ya sa kafin wata 5 din ma cikin ya bayyana. Kaga shikenan magana ta ƙare, tunda dama me damuwarsa ta samu ciki ko ya ga 'ya'yan shi a duniya. In kuma ba haka ba, ta yi haƙuri. Zama da kishiya ai ba tashin hankali ba ne. Ta yi haƙuri a yo mata kishiyan nan. Ai ta ma fi sanin ita wacce za a auro halin mijinta. Sai ta zauna ta ci gaba da kissa da kisisina da waye, ta riƙe mijinta gamgam. Ita wacce ɗin kaga irin wannan da ake cewa ai ta mallake shi, ta yi waye, ta yi waye. Amma kawai tsaba biyayya ce. Saboda idan ta tafi gidansu wani auren za ta yi. Ai baka da tabbacin idan ta yi wani auren za a samu rabo. Tun da gashi sun riga sun yi badan-badan masa, an riga an yi kuskure tun farko.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne, amma abin takaici. Wai an baki wata 5.
A'a, dama dan takaici da takaici mana Abdulkarim, amma ai ba za ka duba wancan.
Ko a cikin Ko a cikin ta sahabbai yana ciki ne da ya isa ya sa rana.
Eh to amma ai abin da za ka duba shine ai ba a gyara gyara da barna. Wannan abin idan ka ce wai ta tafi din wai ya sake ta gaba ɗaya, barna ce fa. Gara su zauna tunda ita ta riga ta san halinsa kuma tare suka kitsa abunsu, ya ba ta shawarar nan ta ce ta ji ta gani, in aka yi kishiyar in har yana da kirki da adalci na tabbatar ba zai juya mata baya ba. Idan ma kafin a yi kishi kuma Allah ya amsa addu'ar su, shikenan sai kaga kuma Allah ya ba su.
To Allah ya sa yana da kirkin da adalcin.
Amin dai. Addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza.
Ai ta ma fa ƙarfin wasa.
In dai tana yin addu'an nan insha Allahu Allah zai dube ta.
Wannan haka yake.
To Abdulkarim, mu dai ga shawara nan mun bayar.
Wannan haka yake. Mun tattauka muhawara.
Sai kuma za mu tattara sauran abin nan ɗin mu kai wa masu kallon mu.
To dai masu kallon mu ga labari na.
Yawwa.
Baiwar Allah Saddiqa na neman shawarar ku. Mu mun yi iya namu mu da Antizi.
Shi ne fa.
To sai mun ga sakonnin naku a yayin da kuma Antizi za ta karanta domin ita 'yar uwa ta zaɓi shawarar da ta ga ta dace da rayuwarta.
To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, lambar da za ku turo sakonnin naku ita ce 090.
28244111, ko kuma a manhajar mu ta YouTube a ƙarƙashin wannan shirin za ku iya turo da shawarwarin naku, mu kuma insha Allah za mu duba, za mu karanta, domin ita kuma 'yar uwa ta zaɓi shawarar da ta ga ta dace da ita. Ko ba haka ba?
Wannan haka yake insha Allah.
To ai mana sallama da masu kallo.
To masu kallon ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen tashar White Blood Multimedia domin farin cikin ku da kuma nishaɗin ku da ilmantarwa. Sunana Abdulkarim Ibrahim nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare.